To.
Jama'a masu kallo da sauraron gidan talabijin na Labari Na TV. Yau ina tare da babban malamin nan wadda da yake daga hannun dama na kuma sunansa Malam Shu'aibu Lawa Gadiya.
Kwarai da gaske.
Malam Shu'aibu Lawa Gadiya, salamu alaikum.
Wa alaikum salam bika.
Barka da kasancewa.
Kwarai, kamar yadda ka faɗa, sunana Shu'aibu Lawan Gadiya. An haife ni a garin Gadiya, ƙaramar hukumar Gamawa, ƙasar Katagum, jihar Bauchi, Najeriya ta Afirka.
Ka ji gaskiya.
Yawa. To gara su sani ne ai har inda nake zo. A Gadiya ma unguwar gangare.
Yawwa, ka ji ai duk wanda
akwai tudu, akwai gangare, akwai unguwar Fulani, akwai kudu, akwai tsangaya.
Na yadda.
Yawwa, ga sunan barkatai.
Gabaki ɗaya ka duk wanda ya ji wannan introduction naka ko kuma gabatarwa ya san akwai labari a bakinka.
Yawa.
Malam Shu'aibu, Barka da warhaka.
Malam Mika. Yawwa, sannu fa.
Na ji daɗin kasancewarka a wannan fili yau na Labari Na TV.
Haka ko? Ƙwarai da Kwarai da gaske.
Ganin yadda kake da kuma zuwanka da farin ciki da murna da kuma fara'a fuskarka, na tabbatar akwai labarai da yawa da za mu sha.
Kwarai da gaske. Haka ne.
Tunda na san ka gwanin labari ne kuma a fagen Hausa.
Gaskiya ne. Daidai gwargwado.
A fagen labari ba kashin yarwa bane.
Haka ne, wannan gaskiya ne.
Yawwa.
Labaru suna nan da dama wadda a taƙaice tun tuni na san su kuma ina riƙe da su. Yanzu in labari zan baka, sai in baka na Wowo.
To, Wowo ɗan malam.
Wowo ɗan malam.
To, lalle fa.
Ai a cikin Magana Jari ne wadda aka buga ta wannan labarin.
Haka ne.
Na Wowo ɗan malam.
Eh, wannan haka yake.
Har aka sa shi a sama aka ce girman kai wai raunin tsiya.
Eh, haka ne. Wannan
Labarin ɗan kaɗan zan baka, ba zan baka gaba ɗayansa ba.
To, ba damuwa. Ja mu je.
Aka ce a nan gabas wajen ƙasashen Borno an yi wani shehun malami wanda ake ce masa Malam Sidi Ibrahim.
Na'am.
Ilimin da Allah zuba masa da gudun duniya abin har ba a magana. Duk inda shehun malami ya kai ya kai. Amma ɗansa fa duk inda ja'iri ya kai ya wuce na.
Kuma wai ɗan malam yake To, wai wuta ta haifi toka.
Eh. Ɗan malam ya ƙi halin malam. A haba malam.
Eh.
To shi kar ka daɗa kar ka rage. Shi sunan yaron sunansa Wowo ɗan malam.
To.
Har yara suna masa kirari. Suna cewa Wowo ɗan malam ka ƙi halin malam. Malam na masallaci, kai kuna ɗakin bori.
Subhanallah. Lalle
Wai kuma kashin burburo da faɗuwa da ɗewa yaro a gari ya ce zobe.
Tashi hankali.
To ana nan ana nan. To yana da wani almajirinsa shi uban. Sunansa Malam Bawa.
To.
To sai Malam Sidi sunan uban Wowon. Sai ya kira Malam Bawa ya ce ka je gun ɗana ka ce ina neman sa. Sai ya ce to Allah ka gafarta malam. Ka san mutanen da da biyayya.
Eh, haba. Ga ladabi ga biyayya.
Ya fita fica fica in ga mai je neman Wowo. Shi ko Wowo dama yana nan kawai sai ya hango shi a gidan giya.
Subhanallah. Gidan giya kuma.
Ga giya, ga kwalabe, ga kore a gabansa na giya. Kuma dan malami ba.
Eh, dan malami.
To Malam Bawa sai ya tsaya, da yake ka san sha'ani na addini da kuma gardantaka.
Eh, ƙwarai.
In dai gardantaka kai kai da giya kan to kun yi hannun riga.
Ya kai, eh. Haba kai kuwa.
To balantana gidan giya.
Ina malami ina giya.
To da ya zo ya leƙo ya hango ya tsaya. Kawai sai ya ce gaskiya shi kan ba zai iya ba nan ba, sai ya koma gun Malam Sidi.
Ayya, ba dama ya shiga.
Ai ba zai yi ba ai.
Ainun ma kuwa.
Sai ya koma je sai Allah shi gafarta ya ce to fa yaronka a gidan giya yake, ni kuma kaga ga yadda abu yake.
Ba
Ya ce to zan baka ainihin wasiya ko kuma in baka mi alkawari na ba da kuɗin baka kuɗi ka baiwa ɗana. Kuɗin suna nan a cikin akwati a gonata.
To.
Wannan ciwon da nake na rashin lafiya ba na tashi ba.
Ba na tashi ayya.
Saboda haka idan ɗana ya kintsu don Allah ka bashi wannan dukiya. Ya ce an gama gafarta malam. Kawai sai faɗi sai mutu.
Magana ta ƙare.
A magana ya ƙare.
Sai ko aika da sako da ya bari kawai.
Haba malam. Ana nan ana nan kawai shikenan har aka kai Malam Sidi makabarta, Wowo bai san ma ubansa ya mutu.
Yana nan gidan giya.
Kawai shikenan sai Malam Bawa kai ya ce bai isa ba sai ya ja ga Wowo ko a gidan giya ubansa ya mutu.
Ayya, lallai mutuwan uba kan ai.
Sai je shi ya sake tsayawa ƙofa yana so ya shiga gidan giya kuma yana tunanin shi ko gashi ga giya kuma duk.
Ba wasa
Sai malam sai shi Wowo ya hango shi.
Eh.
Ya ce kai Malam Bawa ka je ka ce wa baba ban zagi dan kowa ba, ban daki dan kowa ba.
Eh, shi kawai giyan yake sha.
Eh, shi kawai eh.
Giyan yake sha banda zage-zage.
Ya ce ka je ka ce wa malam ni fa ban zagi dan kowa ba, ban kuma daki dan kowa ba.
Yawwa, ana zaman lafiya.
Eh, sai ce to ubanka ya mutu.
Shi kenan kai tsaye.
Har aka kai malam ba Malam Sidi makabarta. Liman ya zo, sarki ya zo, duk an taru.
Ba Wowo.
Har an rufe shi Wowo kawai sai gashi ya danno ya ɗebo giya. Ficika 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 ficika. Kawai sai aka hango Wowo. Sai aka ce ai ku ga ɗan nasa, aka ce eh Allah sarki.
Ayya.
Babban malami a ƙasa irin wannan amma ga ɗan Eh.
Kuma ga yadda yake. Alama ya shigo yana tambele.
Ya zo aka yi addu'a a tambaye nake.
Ayya.
Aka yi addu'a. Ya kai liman sarki sai ka ce Wowo, ya ce ai ranka ya daɗe.
Ya ce ba ubanka bai baka wani wasiya ba? Saboda babban malami ne, kila ya gaya wa ɗansa abin da mu ba mu sani ba.
Haka dai.
Sai ya ce aiko ya faɗa.
Yawwa. Shi wowo.
Yi. Aka yi shiru kuwa. Kowa yana zaune an yi addu'a. Aka yi shiru a ji abin da wowo zai ce, wasiyar ubansa. Babban malami shehi. Sai ce ni dai ubana ya ce mani duk wanda ya fara tashi daga wajen addu'a makabarta to zai bi shi ranar Juma'a.
Tashi hankali. Ye?
Eh.
To.
Shikenan sai sarki ya dubi liman. Su ka ga su da gaskata magana.
Haba, wasiya kuma ana wasa da
Sai sarki ya ce liman, to ai kai ne uban addini, ya kamata ka miƙe tsaye.
Yawwa.
Ya ce kai ne uban gari ai, kai babba. Sai aka fara jayayya. Da yara suka gansu suna ɗan jayayya kawai, su suka fara rarrafe suna tafiya gidajensu. To sarki da liman da suka ga yara sun je gidajensu lafiya ba su mutu ba, su ma sai suka kama hanya kawai sai rarrafe. Shi ko ƙarya ya ɗebo giyarsa.
Eh, ai. Ya sa da mutane suka ta rarrafe har gida.
Ka san daga baya an ce ya samu labarin ubansa ya binne kuɗin, amma bai samu ba. To sai ya ɗauki gatari sai ya dinga samun mutum. Sai ya ce ka san inda ubana binne kuɗi? In ka ce a'a sai ya kwantala maka duka.
A'a.
To shi ne aka ce girman kai rawanin tsiya. Duk wanda bai bi ubansa ba ko bai bi malaminsa ba, iyaye ba, to gaskiya yana da matsala.
A gaskiya ne.
To haka ya shiga daji fa. Ƙarshen fim ɗin.
Ya zama ɗan banza.
To ai babu.
A babu.
To labarin girman kai rawanin tsiya kenan, kaɗan daga ciki kenan. Tunda ka ce Yawwa, sannan akwai barkwanci yana biyowa baya.
Eh, lallai. To.
Na labarin Inyamuri.
Tunda Allah ya sa ka zo nan, Na san akwai labari.
Yawwa. Na labarin Inyamuri.
To, Inyamuri kuma shi me ya same shi?
Inyamuri shi kan ai, shi Ibo a wajen sana'a kasuwanci ba wanda ya kai shi ai. In dai neman kuɗi.
Eh, a haba.
Kuma ko a ramin kura ne ana samun kuɗi, to Inyamuri zai shiga.
Wannan haka ne.
To Inyamuri ya daɗe a arewa ƙasar Hausawa, ya tara dukiya.
Ainun.
Aka buɗe ƙaton shago. Aka danna Kaya tukuna masu ɗimbin yawa.
Shago ya kai shago.
Kuɗinsa ma wani lokaci baya kaiwa banki sai ya cusa a wuri.
Kawai yake tara milamilan nairorinsa a nan gurin.
To ana nan gana wata sai gobara tashi a bayan shago. Can akwai gidaje sai wuta ta fiyo.
To.
Ta lamushe gidan bayan shago, ta sake lamushe shagon ma.
Kash.
Ta kama na gabansa.
Ayya. To.
Inyamuri ya ɗora hannu a kai kawai yana ganin lissafi kawai ake.
Yana ta Ainun ma kuwa. Na yi shekara 20 ko 30 a tara dare ɗaya kawai wuta ya Kawai ya saura da shi.
Ai sai toka. Ai Inyamuri ya koma gefe ya shiru ya zauna ya yi tagumi sai kuka.
Ai dole mana ma malam.
Malam Bahaushe akwai abokinsa ya zo same shi ya ce a'a wane, ya ce to yaya za a yi? Abubuwan sai dai a yi haƙuri.
Ba hikima.
Ya ce Allah dai ya mayar maka.
Gaskiya ne.
Ya ɗaga ido da ya ga Bahaushe ya ce da kyar ne. Wato Allah ba zai mayar kamar wanda ya tara ɗin nan ba.
Da kyar ne.
Ya jima ana tara dukiya.
Ya jima, Ya yi lissafi inda ya kai shekara 30 yana tarawa a sake wani 30 kafin.
Ya ce da kyar ne. Gaskiya wannan labarin shi ma yana ban abin da nace
Abin dariya ne wannan kai kuwa.
Kawai wai da kyar ne. Allah. Ya yi daidai ɗan Jauro kenan shi kuma.
To shi Allah.
Shi ma.
Eh to.
Shi kuma ɗan Jauro shi ma kusan Inyamurin ya dawo ai.
Eh shi ma.
Dan Bafulatani ai bai san kowa banda shanu.
Ai ainun ma kuwa.
Shi da kullum a cikin shanu ke a jeji.
Na'am.
Aka zo aka same shi aka ce Jauro, ya ce na'am. Ya ce ni shin kan da aljanna da shanu 100 wanne kake so? Shi kai ni ka ruɗa ni ne boko. Ka duba ka ruɗa ni.
Eh, wato da aljanna da shanu Wanne ne ya zaɓa?
guda 100. Ya ce ka duba ni ka ruɗa ni. Wato bai san wanda to shanu ya fi sani.
Da aljanna shanu 100.
To
Ko ya zaɓi aljanna ne ko ya zaɓi shanu.
So Akwai barkwanci da labarurruka da yawa.
Gaskiya.
Amma bari barka ko kana da abin faɗa.
Yawwa, akwai ai wannan labarin da ka bani ya sa na tuna da wani Jauro shi ma.
Shi ma Bafulatani.
Bafulatani ne wanda an san shi sosai da garke.
Bafulatani
Kai Malam Bahaushe a garin magana kana nan cikin Fulani. Ai Allah ka fi kowa garke.
Ainihin kuwa. A shi ne mai garken ma ai.
Ainihin sai Bafulatani ya ce a'a ban da Jauro kam.
A'a kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Banda Jauro kuma?
Ban da Jauro.
Bai fi Allah Jauro, Allah bai fi Jauro da garke ba.
Wansa.
Kar kuma Fulani su gan mu su ce mun matsa musu.
A'a ai ba su kasan Fulani abokan wasan kowa ne.
Abokan wasa ni ma kamar ni da yake Babarbare. Dole in taɓa Fulatani.
Ka gani.
Amma zan taɓa Barbare ɗan uwana ni ma yanzu ma.
Yawwa. To akwai nasa kenan.
Ya a tuntuni tuntuni. Ai asali na ni Babarbare ne ka sani.
Eh na'am.
Mu mutanen Maiduguri ne, cikin Maiduguri muka dawo Kano.
Eh lallai.
Kuma ka san Kanawa bare bari ne.
Eh ai Su ma haka ne lallai.
Rabin su. Yawwa to haka abin.
Ka san kasuwanci ne tun da da sauran harkoki ya sa an bazu da yawa.
Yawwa to abin da yake faruwa kenan. To gaskiya shi kuma ko da ke wannan Babarbaren an jima tsohon labari ne. Barkwanci ne da zolaya.
Amma zai iya yiwuwa kuma dan Barbare da son gyaɗa, ka sani.
Eh, to na.
Kanuri da cin gyaɗa. Yana da cin gyaɗa sosai. An ce yana kan dokinsa, yana cikin tafiya ne. Aka ce yana tafiya, yana tafiya Akan doki.
Akan doki. To.
Kwatsam yana leƙa ƙasa kawai sai ya ga gyaɗa.
Yawwa, abin da yake so.
Eh, abin da yake so.
Yawwa.
Ka san shi in ya ga ƙwaya ɗaya ma zai iya ɗauka ya ci.
Subhana. Bai ya manta da girman sa da In dai gyaɗa ne.
Ko dafaffiya ko ɗanya ce In dai gyaɗa ne. To Barbare ba da ka iya da shi. Da gyaɗa da turare da man shanu.
Eh, ba wasa da Su.
Wayannan abubuwan namu ne kawai, a bar mana su.
Na yarda.
So abin da ya faru shine kawai sai ya sauka akan siddi. Tinkas tinkas sai ya je sai ya ɗauka. Yana ɗauka sai ya ga ɓawo ne.
Bawo.
Ya ce kai.
Duk da wannan wahalan.
Ya ce bawo ta ji kunya. Na ce to wai ɓawon ne ya ji kunya ko shi?
Yawwa, shi ne sauko daga can sama ya zo har ya sami ɓawon na ƙasa.
To ka ji abin da ya faru Eh, zai koma kan abun ka san mahayi ne.
Ko bawo ta ji kunya. Eh, na'am. Kawai abin sai haye kan dokin sai tafiya.
To shine. Ainun kuwa. So abubuwan kenan suna nan dai da yawa.
Haka eh, ka san rayuwa yau da kullum. Wannan hirar naka ta tuna mun da labarin wasu kutare kuma su.
Yau da kullum. To da kyau.
Ka san su kutare yawancin suna bara.
Ƙwarai da aniya.
Kuma Yawwa, kuma kutare akwai zuciya.
Mabarata ne. A sosai sosai.
Mu tashi mun san aka ce wannan kuturu ne, to yana da zafin rai.
Sosai. Sosai.
To wayannan kutaren suna bara ne ya kai su bakin jami'a.
Ƙwarai da gaske. Makarantar jami'a ta
Yawwa, jami'a ne inda akwai ɗalibai matasa ɗin nan kyawawa, samari da 'yan mata.
Ƙwarai ƙwarai. Balagaggu.
Ainun ma kuwa.
Yawwa.
To nan sai suna ɗan baransu suna hira. Can yammaci
Suna bara suna hiransu suna ɗan abun nan a gefe.
Hira suna yi, kuma can yammaci sai ga matasa samari da 'yan mata ana ta shawagi.
'Yan mata, eh mana, ai da ɗan gyalen su nan, wani ma da himar haka dai ta ɗan wuce.
Kwarai, kana ganin ga mata ga maza, Wasu za su je wajen wasa ne, wasu suna hira, wasu sun fito aji, wasu kuma za su koma gida, ana dai shawagi.
Wata ma ba gyalen ma za ka ganta. Ainun kuwa. Wani da glass a idonta ma, irin tabarau ɗin nan.
Ainun ma. Lallai ka san 'yan jami'a.
Haba haba, ai suna nan ne ai.
To kai guda cikin wa'annan kutaren sai ce, "Kai, Haba, da samari da 'yan mata wankakku, wanka ya kai wanka.
Sun ga wankakkun 'yan mata kenan. Haba. Allah sarki. A'a.
Sai guda ya ce, kai, mu dai a duniyan nan fa rakiya muka zo mu.
Rakiya?
Eh.
Garin daɗi na nesa, wani gudu ta leƙa shadda.
Ainun ma kuwa. Rakiya.
Rakiya.
Sai ɗayan ya ce mashi, a haba, yaya rakiya kuma?
Ya manta ikon Allah ne.
Ai mu a duniya ne Allah ya mu haka.
Yawwa, gaskiya.
Amma ranar gobe tashin kiyama.
Ƙwarai, in dai da imani kan wallahi.
Ranar Yawwa, ranar gobe tashin kiyama.
Garau.
Ai mu za a tashe mu garau, za mu fi duk wa'annan ɗin kyau.
Tabbas. Ƙwarai.
A sai wannan maganan bai yi ma ɗan uwan nasa daɗi ba.
Bai yi wa ɗan uwansa daɗi ba. Shi gani ke ba zai yi ba abu.
Ya ce ka ji zancen banza.
A'a.
To ya ce ka ji zancen banza.
A'a.
To idan ranar gobe tashin kiyama Allah ya tashe ka kuturu fa?
Inna lillahi.
Na gaya maka, na gaya maka, na gaya maka.
Wannan kuturu.
Na gaya maka kutare akwai zafin rai.
Akwai zafin rai. In ya tashe ka kuturu kan.
To Allah ya tashe ka kuturu, a sai wannan magana da aka yi ɗan uwan shi ma ransa ya ɓaci.
Yi mana.
Wuf! Ka ce me? Ya ce, na ce in ranar gobe Allah ya tashe ka kuturu fa?
In ka tashi kuturu fa gobe kiyama ma. Ai ne.
Sai ɗayan ya ce put, ya tashi ya ce "Ah, lallai da bura uba."
A'o.
To wannan bura uba za a yi ma wane ne?
Ai shine ni tunanin na maki kenan. Zai da mala'iku ne ko zai ta To Allah dai ya rufa Kai, Kuturu.
Allahu a'lam. Za a yi zanga-zanga kenan.
Kuturu sai a hankali.
A'a, ya ta ranar gobe Allah ya tashe ka kuturu fa.
Kai, to Allah ya rufa asiri.
Ce, a'a, kuturu kuma.
Wai da bura uba. Da ma zai.
Allah da bura uba.
A to sai kenan.
Kaji.
Ai in ko bai yi aikin gaskiya ba ka gara ma kuturun.
Eh mana.
Eh, in dai baka bi Allah ba ka ai gara ma kuturun.
mana, Sosai ma, kana can wuta kana shan babbaka.
Kai, to Allah rufa mana asiri.
Amin amin. Ina so masu kallo da sauraron mu da Allah saboda a sami kasancewa
Na'am. A samu nishaɗi ba.
A yawwa, samun ƙarin wannan labarai don mun fara kenan.
Eh, ƙwarai da gaske. Duk wanda yake da shi ya zo.
Yawwa, Wanda yake kallo muna roko ya subscribing, ya danna kuma wannan hannun namu thumbs up.
Ƙwarai da gaske. Eh, ƙwarai da gaske.
Yawwa, ya liking ɗinmu, ya sharing saboda gobe mu sami ƙarfin gwiwan kawo muku labarai na nishaɗantarwa da barkwanci Da barkwanci da nishaɗantarwa saboda kwanciyar hankali da kuma hutawar jama'a.
Haka ne. Sosai, sosai, sosai. Labaru ka ai yanzu ma aka fara insha Allah. Da barkwanci da nishaɗantarwa. Sosai da walwala, musamman ma masu hawan jini.
Ainun ma kuwa.
Ka san duk mai hawan jini na son labari.
Ya haba, sosai mana.
Shi in ya samu labari da barkwanci irin wannan yakan ji nishaɗi.
Good.
Sai ya ci ya sha, sai ya zauna, sai ga abin ya zama masa.
Kaga tana ɗauke kewa.
To kazalika wanda talauci ya masa yawa.
Na'am.
Kazalika in ya samu irin wannan labarin, shi ma yakan ji daɗi.
Wannan gaskiya ne.
To amma wani lokaci in ba an haɗa da hadisa da nasihohi da barkwanci ba, to mutane ba za su iya kaiwa ba ba za su kai labari ba.
labari. Wannan haka Ai Bahaushe ya ce taɓa kiɗi taɓa karatu.
Kwarai da gaske.
Idan aka yi wannan, ka san wasu labaran ma suna tafiya da nasiha.
Sosai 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 ma.
In ka bi labarin sai ga akwai jahilci a wani fagen.
Kwarai da gaske.
Wani lokacin kuma akwai wauta.
Wannan tabbas gaskiya ne.
Ana gaya wa mutane saboda a gyara.
A sosai sosai sosai.
Shi yasa.
To Allah ta. To a taƙaice ɗan Fulani shi ya ji ana shege shege.
Shege.
Eh, shi bai san ma'anar shege ba, ya ɗauka duk wanda bai da uba ko da ya mutu. In kana da uba ya haife ka ka mutu, ya mutu, to kai ma shege ne.
Ayya, tunda dai ba uban.
Yawwa.
To.
To ana nan ana nan wata ran sun ci ɗumame, sun sha nonon su, sun yi shiru, sai shi hai ja'e ya ce na'am. Ya ce duk mun zama shegu yanzu kam. Ya ce a'a, ban gane ba. Ya ce ba babanmu ya mutu ba? Ya ce eh, to ai duk mun shegu ne yanzu.
Wato dai babansu ya mutu.
Yawwa, ya ce su sun wuce shegu ne yanzu. Bahaushe kuma in ya ce maka shege ne kai, to an nemi uba a rasa, uwarka a dandali aka haife ta, da aka haife ta.
Yawwa, ka gani. An same ka a ƙofar gida.
Yawwa.
Shine shege.
To shine shege, amma shi sai da ya kira ja'e, ya kira jumba, ya kira shi, duk mu shegu ne.
Duk mu shegu ne.
Eh, to ubansu ya mutu shi.
Ayya, don haka sun zama shegu.
Sun zama shegu.
Ayya.
To shine rashin fahimta.
Kai, to akwai mutane iri iri.
Ha ba yau ai Ai kala kala sosai.
Ai in dai kana tare da jama'a za ka yi dariya.
Sosai sosai.
Saboda wasu abubuwan dai kawai ba iya ce komai.
Akwai ɗan ƙaramin hikaya da zan kawo wanda ba shi da yawa. To amma dai za a yi shi na wani sarki ne wanda yake kan doki.
To.
Ya fita kilisa. Ya fita kilisa yana kan doki, sai ya ga wani tsoho tukub. Da ƙyar yake tafiya ba da sandansa. Yana dogarawa, shi tsohon.
Shi tsohon?
Yana dogarawa da sandansa. To sai ya lura da akwai itaciyar dabino a hannunsa.
Eh, shi tsohon.
Eh, ko ƙwallon dabino ne, ƴaƴan dabino ne. Sai ya ce masa, baba ina wuni, yana kan doki. Ya ce lafiya ɗana, lafiya, gaisuwa irin na manya.
Eh, aina.
Sai ya ce masa baba, ya ce ina za ka je haka, gashi la'asar ta yi lis kuma kana ƙara shiga jeji.
Eh, gaskiya fa.
Sai ya ce ai ɗana, zan je in shuka wannan dabinon ne. In shuka shi ya fito.
To, kuma ba za ka jira safiya ba?
Shine ai sarkin ya dubi dabinon, ya dubi tsohon. Sai ce to baba, yanzu dabinon nan in ka je ka shuka yaushe zai fito, yaushe za ka ci?
Yawwa.
Kai haƙuri mana sai wani lokaci.
Yawwa, ƙwarai kam.
Yanzu dare ya fara.
Eh, lallai. Tunda dai ya tsufa kuma ka san dabino ta
Sai dariya ya ce yaro yaro ne. Ya gaya wa sarki. Ya ce ka manta mu shuka mana aka yi muka samu?
Eh, to kaga wata nasiha
Baba gaskiya na ji daɗin maganan kan nan.
Yawwa.
Sai ya ɗauki wani kuɗi na zamaninsu mai yawan gaske. Sai ya ce baba ga wannan, saboda maganar da ka faɗa ta ƙare ni.
Ainun ma kuwa. Haba ai.
Sai ya ce to albishirin ka ɗana. Ya ce goro baba. Ya ce to yanzu ma dabinon ta fara aihuwa. Ka gaya magana biyu ko?
Eh, lallai ka. Lallai ga
Sai ya ce to baba yanzu ma zan ƙara maka.
Ka ji ko?
Sai sake sa hannu a aljihu.
Eh, ya ƙara A dabino ta haihu.
mai. Ya ƙara maka. To kaga wannan hikaya tana nuna maka duk abin da ka ga wani dattijo yana yi akwai wata manufan da kai ilimin ka ba zai kai ba.
Wannan ai shi yasa Bahaushe ya ce abin da babba ya hanga
ai yaro ko ya hau rimi ba zai hango ba.
Ba zai hango ba. Saboda da sauran tafiyarsa a rayuwa.
Abin da wani makaho yayi wa wani kenan, Bala ɗan Jatau shi kuma.
To shi kuma.
To a gurguje dai na ce zan tashi amma kuma ka sai ka
Ai tunda akwai labari ai ba ka tashi da wuri ba.
To Bala ɗan Jatau.
To ba ni labarinsa. To.
Wato makafo ne.
Eh, shi kuma.
Eh.
Eh.
Ya tashi kullun yawo yake da fitila da dare.
Na'am.
Kawai ranar ya sa fitilarsa ta yi haske sai ya fito ana duhu.
Eh, yawwa.
Makafo fa mai fitila.
Eh, kuma da fitila.
Da dare yana tafiya kawai sai ya haɗu da wani yaro, shine Bala ɗan Jatau ɗin kenan.
Oh, yaron kenan. Bala ɗan Jatau, na yadda.
Yaron shine Bala Sai wannan yaro ya ce ka ji dattijon nan, wannan makafo da rigima.
Amman ka.
Ina za ka shiga kai da dare da rana duka ɗaya ne a wajen ka, kai kuma har da riƙe fitila da dare.
Lallai ka.
Ka san me ya ce masa? Ya ce ai irin ku dai sakarkaru da za ku zo ku taka mu ba ku gan mu ba, shi yasa muke haska muku, ko ku wuce hanyar kuma mu biya hanyar mu.
Yawwa. Shi kenan kuwa.
Ni ba dan ni kaina nake haskawa.
Don kai yake.
Irin su sakarkaru.
Yayin sai aka riƙe masu fitilar.
Bala ɗan Jatau kenan.
A yayi gaskiya.
Kaga wannan irin kaya ita ma wani ilimi ne a ciki wadda mutane za su fahimta.
Eh, gaskiya ne. Na'am, shi yasa ai bai da kyau ka rena wa kowa.
Ai shine ai.
Duk wanda ka gan shi dai sai ka dai bi shi a hankali.
Wallahi ka ji kenan. To ka ji kenan.
To na gode sosai da kasancewa.
To madalla.
Kuma insha Allah yanzu aka fara.
Insha Allah.
Wai mahaukaciya ta shiga gaɗa.
Ainin kuwa.
Ta ce 'yan mata sai ko a juri.
Eh, mu je zuwa, wai mahaukaci ya hau kura.
Ai to
Da kura da mahaukaci ba mu san wanda zai hankali ba.
Lalle.
Eh.
To gaskiya ne, na gode.
Ainin kuwa.
Masu kallo da sauraron wannan tasha ta Labari Na TV, mu ne muku godiya da kallo zuwa wannan lokaci. Kuma muna fatan za ku sa ido, in aka sake wata hirar kuma za ku samu Yawwa, kuma idan mutum yana da wata gudunmawa da zai bayar, za a sa a description box ɗin nan email, sai ka rubuta naka labaran ka turo mana a email.
Da wani gudumawa kuwa. Ƙwarai da gaske. Ka turo. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da To Allah sanya.
Insha Allah za mu karanta. Kuma saboda kowa da kowa ya amfana da wannan labarai ɗin.
zai iya amfana kuma ya fahimci abin da ake yi, ya kuma ji daɗi.
Kwarai.
Saboda barkwancin da ke ciki da labari da hikawoyi.
Kwarai. Kuma da ƙarshe ina ƙara tuna mana a subscribing, a danna like, a kuma sharing. Akwai kuma notification bell ɗin nan.
Mai notification bell, ƙwarai da gaske.
Yawwa, sai a shi ma sai a danna dan latsa saboda gobe idan mun sake wani sabon shirin Yawwa, ka sake ganin
Sai a danna, ƙwarai da gaske. Ka sake ganin sabo. Da dan adam in yayi sati yana ganin abu yana son canji.
Yayin mako.
Kai wani a ranar in ya gani yana son ya ga sabo.
Yawwa, to to ka gani, to duk lokacin da muka kawo wanda ya Kwarai kuwa.
Wannan gaskiya Za mu iya yin sa mako mako.
Duk wani wanda ya samu ya subscribing, insha Allah kuma ka danna notification bell ɗin, za ka samu ka samu wannan labaran namu.
Insha Allah.
Da fatan za a ci gaba da sauraro lafiya.
Kuma Da sauraro lafiya, eh.
A dai sa ido.
Da kuma nishaɗantar.
Ainun.
Yawwa, to Allah taimake mu.
Amin, amin.
Masha Allah.
Na gode.
Yawwa, Allah sada mu karo na gaba.
Amin, amin. Amin, amin.
Na'am.
Good. To ban yi introduction ɗin da ɗazu ba.